Bakinka alƙalinka. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bakinka Alƙalinka, wanda ni Binta Sa'idu zan gabata. To kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je sashen mu na labarai inda za mu saurari Salisu Sani abin da ya karanto mana. Salisu, idan ka shirya, bismillah.
ADC ta ƙara ƙarfi a Kano. Tsohon gwamna ya bi sahun Kwankwaso bayan barin APC. Tsohon sanatan da ya wakilci Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa, Sanata Kabiru Gaya, ya yi murabus daga jam'iyyar APC. Sanata Kabiru Gaya ya sanar da komawarsa jam'iyyar ADC bayan ficewa daga jam'iyyar APC mai mulki. An aika wasiƙar ne zuwa ga shugaban APC na gundumar Gaya. Tsohon ɗan majalisar ya bayyana cewa matakin nasa zai fara aiki ne nan take. Kabiru Gaya ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne bayan natsuwa da shawarwari masu faɗi, yana mai cewa barin APC ya dace da muradun mutanen da yake wakilta da kuma ra'ayinsa na kansa. Shugaban APC a gundumar Gaya, Adam A. Adam, ya tabbatar da karɓar wasiƙar tasa. Kabiru Gaya ya tabbatar da komawarsa jam'iyyar ADC, yana mai ƙara da cewa yana da kyakkyawar alaƙa da Kwankwaso da Gawuna. Na kwashe shekaru 8 masu kyau a wannan jam'iyyar kuma na kasance sanatan Kano na Kudu, inda mutane suka ga irin rawar da muka taka. An kafa APC ne akan kyakkyawan ƙa'idoji, amma yanzu ta kauce. Tsawon shekaru 8 APC tana kan turba, amma yanzu rashin tsaro ya mamaye ko'ina. A lokacin mulkin Buhari, rashin tsaro yana yankin arewa maso gabas ne kawai, amma yanzu ya bazu a ɗaukakin ƙasar nan. A nan kuma za ku ji cewa Zainab Buba Galadima ce aka hango takardar fita daga jam'iyyarta a kafafen sada zumunta ba tare da ta kai ma shugaban jam'iyya ba. Ko me yasa? Bari mu ji daga bakinta.
Wannan wasiƙa na rubuta shi wata wurin 5 da ya wuce, amma ina tunanin yaushe ne ya kamata na je na gabatar da ita ko na kawai jiya ina tashi daga bacci ban shawara da kowa ba. Kawai daga baccin nan kawai wani abu ya ce min kawai yau ne fa. Kawai sai na sa aka dora min a letterhead, na ce kawai ko ma ya ne, kawai daga CPC zuwa APC. Ni ban taɓa barin jam'iyya ba in ba jiya ba. Na duba na gani manufofin da APC ta ce za ta kama al'umma. Na duba na gani rayuwar ɗan Najeriya a lokacin, idan ka ga arzikin da Allah ya bamu da kuma yadda ake tafiyar da al'amura, sai na ga muna da mutane wanda suka fito suka ce za su iya, suka nuna cewa suna da kishi, suka nuna cewa su ne an samu. Na ba da gudunmawa, na ba da arzikina, na ba da yarintana. Inda wannan tafiya full force day na fara shi tun 2007. Mutane da yawa suna gani a ai yar gidan wance ne, ƙarya take, bata bada gudunmawa, bata bada wahala ba. Wallahi ko APC national chairman wannan bai kai ni yi wa APC wahala dan ni har ciki na biyu ya zube, na rasa arziki, na rasa abubuwa da yawa. Yadda kowa ya gani jiya haka shi ma ya gani. Na dai gaya cewa ina son bar APC. Me ne wai muke ya APC? Kin san a siyasa akwai lissafi. Lissafi shine idan ka duba ka gani me ne mafita, jam'iyya mai ƙarfi a yanzu wanda take so ta yi ba ma APC barazana. Kuma na ga cewa a cikin tsarinsu kuma a cikin al'amuransu akwai matasa da yawa da aka ba su dama, wasu ma wanda yanzu suka shiga siyasa kuma an ba su dama. Akwai mutunci tsakanin matashi da na gaba da shi, suna ba su darajansu saboda sun san babu yadda za a yi ba su.
Ko shugaba fa APC nan ba ta da shi.
Da aka yi haɗakan APC, ai duk mun samu wa'innan matsalolin, abubuwa da yawa sun tattaso, amma daga ƙarshe an yi wannan. Sarkin yawa fa ya fi sarkin. Yaya za a yi haka kawai don son rai a ce an samu al'umma miliyoyi an danne su, bayan ana gani an ga alaman cewa za ta bada barazana, shi sa ake ɗaukan wannan? Idan ADC ta ce to shikenan, bari mu haƙura da abin da aka yi, kaga an samu galaba, to ba za a yi.
To wannan kenan tare da Salisu Sani. Yanzu kuma za mu faɗa cikin shirin Ka'in da Na'in. Idan mai sauraro zai iya tunawa, jiya Talata jam'iyyar ADC ta buɗe zanga-zanga a Abuja saboda dalilai na shugabancin jam'iyya, wanda zanga-zangar ta samu jagorancin tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon minista kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Madugu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, akwai tsohon gwamna Peter Obi, akwai tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, kai da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda sun jagoranci madafun iko a ƙasa. Sai muka wayi gari da bayanan Nafi'u Bala, shine yake ikirarin shine ke da shugabancin jam'iyyar ta ADC. Mun bibiye shi a shafin DCL da DW. Nafi'u ya ce duka waɗannan mutane babu wani ɗan jam'iyyar ADC a cikinsu. Ya juya ya ce dukkan su fa a duba a ga shekarunsu sun daki 70, saboda wani mulki ne ba su yi ba, wani kujera ne ba su riƙe ba, kamata ya yi su koma baya su ba yara wuri.
A yayin da aka yi mai tambaya akan cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fa bi shi domin su zanta, ya kuma yi buris da Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan da sauransu, Nafi'u Bala yi mana bayani dalla-dalla.
Wannan maganar banza ce. Ka nuna min a cikin su waye dan jam'iyyar ADC, daga wace jam'iyya suka fito, yaushe suka shigo jam'iyyar ADC, a ina suka karɓi katin jam'iyyar ADC? Babu dan jam'iyyar mu, son rai ne kawai irin nasu. Mutum ya shekara 70, ya shekara 80, amma har gobe so yake yi ya ci gaba da damula ƙasar mu. To wayannan zanga-zanga mutane ne wadda ni a gani na 'yan antidemokuraɗiyya. Idan ka kalle su, wayannan mutane shekara 50 da ya wuce su suke yi, sun ki su ba da wuri, kuma ba su iya yi wa ƙasar komi ba. Shi yasa yau su shiga wannan fati su lalata ta, gobe su shiga wancan su lalata, jibi su shiga wancan su lalata. Amma yau abun mamaki, sun ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC, sun turo yaransu taking over illegally, wadda mu 'ya'yan jam'iyya muka ce ba za mu ƙyale ku ku ƙwace jam'iyya daga hannunmu ba, ku je ku bi ka'ida. Sai ya zama zaune tsaye, su suna nuna sun fi ƙarfin doka. Kotu muka je ta bamu wannan judgment, ta bawa INEC izini ta cire sunansu domin ta saka sunayenmu mu ci gaba da jan ragamar jam'iyya. To amma waɗannan mutane, abun mamaki, suna nuna wa dokar Najeriya sun fi karfinta. Ba INEC ba ne ta yi gaban kanta ta yi wannan hukuncin. Kotu ya kamata su je su yi zanga-zanga, ba kan titi za su fito suna ta gangaririya, suna kiran 'ya'yan jama'a talakawa, suna ba su ₦200, 1,000 domin su zo su bi bayan su ba. An riga wannan lokacin da za a ringa yin wannan damfara da ko wannan ya wuce. Ka nuna min a cikin su waye dan jam'iyyar ADC, daga wace jam'iyya suka fito, yaushe suka shigo jam'iyyar ADC, a ina suka karɓi katin jam'iyyar ADC? Babu dan jam'iyyar mu, son rai ne kawai irin nasu. Mutum ya shekara 70, ya shekara 80, amma har gobe so yake yi ya ci gaba da damula ƙasar mu. Mu matasa lokaci turo yayansu mu zo mu yi da su in har da gaske Najeriya suke so. Amma ba zai yiwu mu ringa barin irin waɗannan dattawa, mun ba su shawara sun ki. Yau ka duba David Mark, yau yana birthday ne shekara 78. Menene ya manta a gidan gwamnati wadda da bai yi ba? Wannan muna sake faɗa da babbar murya, lokaci ya ƙure da za su zo su ringa yaudaran 'yan Najeriya da irin wannan munanan halayen. Ba za mu bari ba, ba za mu bar su ba. Mutum suna so su yi jam'iyyar ADC, su je su bi ka'idar da dokar Najeriya da dokar jam'iyyar mu ta tanadar. Shine maganan gaskiya. To ai ina sake tabbatar maka da cewa da babbar murya, David Mark da duk wayannan mutanen ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. Ba za ka zo ka nuna sha'awar yau za ka shigo jam'iyyar ADC kuma a lokaci ɗaya ka karɓi kati kuma ka ayyana kanka kai ne shugaba ba. Wannan shine babban abun dariya. Wannan yana tabbatar maka da cewa wayannan ba Najeriya ba ne a gaban su, 'yan anti-demokradiyya ne. Duk duniya ta sani mu ne, kowa ya san mu shekara da shekaru, mu ne halattattun 'ya'yan jam'iyya. Yaushe suka ayyana kansu cewa za su shigo? Radda suka kira mu cewa yau mun yanke hukunci, mun haɗa kanmu, za mu zo mu ayyana jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da za mu mara baya. A ranan wani abun mamaki suka ayyana kansu wai su ne shugabannin jam'iyyar ADC. Kaga wannan yana nuna maka ƙarara wayannan mutanen ba Najeriya ba ne a gaban, son ransu ne a gaban. In dai haka ake demokradiyya take yi, su je su bi ka'idar demokradiyya, ba a ƙwace irin wannan. Ka zo ka bi ka'idar constitution na jam'iyya. Idan har haka ake da ba su zo suka to wa'annan dai ba jagororin ADC ba ne, wasu guggan mutane ne wa'anda suke fada da gwamnatin tarayya saboda buƙatar su bata biya ba, mulki ya sukuce musu, suna nema su dawo ta halin ko ta halin kaka. To wannan ina tabbatar maka da cewa idan har da gaske suke yi, ana kashe-kashe a Najeriya, an daɗe ana kashe-kashe kowane yanki, ana muna da damuwa, ba su taɓa fitowa suka nuna wa talaka cewa yau wannan kashe-kashe da ake yi bari mu fito mu nuna wa duniya ba. Sai radda suka zo za su mana ƙwace, suka ce ni wannan yaron ba za mu bi shi ba. Amma cikin ikon Allah, Allah ya nuna musu ikon su. Wannan yaron ya ce za ku zo ku ƙwace mana jam'iyyar mu ba, dole ku zo ku bi ka'ida. Yau suka zo suna ta gangaririya a titi suna ihu. Kotu ya kamata su koma su yi wannan ihun, su je su baje kolin hujjojinsu, ba akan titi za su je suna gangaririya. Nan dattawa shekara da shekaru Allah ya ba su dama, ba su iya yi wa ƙasar komai ba. Ina kira gare su da su koma gefe, su ba mu wuri, mu mu tinkari gwamnati, mu tabbatar wannan canjin juya hali mu ne za mu iya jagoranta a yi shi da izinin Ubangiji. Ba wai za su zo su mutumin da ya shekara 8.
Shekara 20 da wani abu yana riƙe da madafun iko, bai iya yin komai ba, sai a dan wannan shekarun nasa da ya zo ya tafi ne yana so, suna so su zo su zama Mugabe a matsayi, za su mutu akan fawa, shine burin su. Mun shirya, za mu iya karawa kuma za mu canja gwamnatin jam'iyyar APC da izinin Ubangiji. To lalle ya ɗauki lokaci yana jira na. Ni ka duba, shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa ba ƙaramin shugabanci ba ne. Muna da uzurorin mu, sai ya bani uzuri. Idan Allah ya bani lokaci, ai zan saurare shi. Najeriya gaba ɗaya nake shugabanta fa, ba wai wani yanki ko kuma wani gari ɗaya ba. Don haka idan har yana jira na, ni ban samu lokacin zuwa ba, zai iya zuwa ya same ni a gun da nake ai, in har yana da buƙatar tattaunawa. A'a, a demokradiyya, in dai har tafarkin demokradiyya zaka bi, zaka yi siyasa na gaske, kai zaka zo ka ba wa jam'iyya gudumawa da kuma shawarwari. Ba wai jam'iyya ba ce za ta bi ka har gidanka ta maka rijista, kai kake bin jam'iyya ka zo ka. Don haka in har ya shigo ta halattacciyar hanya, ba ta haramtacciya ba ne, to da izinin Ubangiji shi zai nemi shugabanni na ƙasa domin ya haɗa kai da su, ya ba mu shawarwari ta yaya za mu fuskanci wannan gwamnati. Amma ba za ka zo ka zauna a falon ka ka ce wai kana jira shugaban jam'iyya na ƙasa ya zo ya same ka, wai kai kana zaune sai wannan ba. Uzurori na yana da yawa, sai a min uzuri. Har gobe ina sake tabbatarwa da babbar murya, Atiku da duk wannan ayarin nashi ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, su 'yan anti-demokradiyya ne, sun shigo da niyyar su ƙwace jam'iyyar ADC, wadda ne kuma na gauranci asalin 'ya'yan jam'iyyar ADC, na ce wannan abu ba zan tabbatar ya yiwu ba sai na tabbatar sun bi ka'idar shiga jam'iyyar ADC sannan su ayyana kansu. Wannan ba gaskiya ba ne. Shekara da shekaru muna da 'yan majalisu da zababbu a jam'iyya, su me ya fito da su daga jam'iyyunsu da suke kiran jam'iyyarsu jam'iyyun da suka fito din? Menene dalili? Su zo fito su gaya wa duniya cewa ga laifin da jam'iyyunsu suka musu suka fito. Irin wannan halayen da suka zo za su mana shine suka yi a jam'iyyun da suka fito. Don haka mun san su, mun san halayensu, shi yasa tun da farko muka taka musu birki, su zo su bi ka'ida shine kawai.
Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, cewa yake yi an biya wasu 'yan kiraru ne domin su zo su rikirkita jam'iyyar ta ADC.
Wanda daga waje musamman aka sayi wasu ake amfani da su domin sun ga a jam'iyyar tana ƙara ƙarfi kowane rana, don haka suna gani zai zamanto musu lahani idan sun bar jam'iyyar ta ci gaba da rayuwa ko kuma da haɓaka. Ya za a ce wanda ya ce shine shugaban jam'iyya, an ba shi security, an ba shi motoci, an ba shi inda zai zauna? Kai ma ka sani daga waje ne. Muna da shaida domin mun san inda yake, kuma muna ganin shi yana yawo. In yana yawo kaman gwamna ke tafiya. Mutum ne yau tun da ya fara wannan rigima kusan wata 6 ne ko 8 bai je garin su ba. Me zai hana ka zuwa gari? Mun ratse duk wani wanda ya samu za mu bi. Mutum nawa ne? Uku, huɗu. Da PDP da muka nemi shugaban kasa ba mu kan mu 10 wani ba ko wani. To ai matasan kusan sun ƙwace jam'iyyar ma. Duk wani wanda ka gani yana son ya tsaya zaɓe, daga kansila zuwa state assembly zuwa national assembly zuwa gwamna da sauransu, duk matasa ne. Dama mun ce jam'iyyar mu jam'iyyar matasa ne da mata. Mu namu muna so kawai mu mika, mu karɓa, mu mika musu. Roƙon Allah nake, idan dai ba zan yi abin da ya kamata ba, ka yi mini komai Allah. Kuma a shirye suke su tsaya su gani an samu canji. An tura su zuwa bangon da ba a taba tura su ba. Don haka a shirye suke su yi abin da ya fi a da suka yi 2015 din ma ko 2014.
A Kanon Dabo birni kuma, Ayin Jafar Fage ce ta fito tana mayar da martani ga gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, akan batun falle ɗaya, inda muka taɓa jin Ayin Jafar Fage ta fito tana gaya wa Abba cewa falle ɗaya ne, wato shekara 4 kawai Abba Kabir Yusuf zai yi akan karagar mulki. Kawai sai muka gwamna da ya hau duro yana mayar da martani ga Ayin Jafar Fage, wanda wasu ke gani aiko bai dace ba, balle ma Ayin Jafarin ai surkar Abba gida gida ce, duk da dai siyasa ce ta haɗa su. Wasu na ganin kamata ya yi Abba ya bar martanin ma 'yan ƙasa.
Shi falle ɗayan da suke faɗa, wannan jam'iyyar tasu ta ADC ai ita ce falle ɗaya, ko za ta yi falle biyu? Kun ga abin da ya faru a kanta. Saboda haka jam'iyyar ADC, ku ne musu da martani, waɗanda suke cikinta su ne 'yan falle ɗaya. Falle ɗaya ma ba za su yi shi ba albarkar da duk yake da wata mugunta a kan mu gaba ɗaya, Allah ke mana maganinsa. Kuma kamar yadda muka ji wai suna cewa falle ɗaya. To abin da nake so na ce, ai dama mu a NNPP falle ɗaya rak muka yi, kuma mun tafi mun bar su, kuma ba ma
To wannan abu dai ya ma'a'in Jafaru Fage daɗi, inda ta ƙara leƙowa don ta ga Abba Gida Gidan. Wuf, sai ga A'in Jafaru ta kuma fitowa domin yin martani ga Abba Kabir Yusuf.
Daɗi da gobe sanin zuwa, wallahi bari ma ɗai rera waƙa kafin in tafi kan point ɗin abin da zan faɗa. Falle ɗaya ce da yi, falle ɗaya ce, Allah sarki, falle ɗaya ce rak. Na ji gwamna jiya kana ta subul da baka. Wai na ruwanka da falle ɗaya nan ba damun ka tai ba. Ne maka duka biyu a siyasa. Na jibge ka. Na bar jam'iyya taku ta butulawa, ta butulci da cin amana ta da ke ka. Yanzu na zo Allah ta silata na fito da kalmar falle ɗaya. Ka zo ka ne wa falle ɗaya raddi saboda tsabar gigi cewa kake cewa falle ɗaya ce, ko kuma wai kana tambayar na kusa da kai, ko kuma falle biyu ce. To kaga kayi kiɗan ka, kayi rawarka. Saboda haka muke so mu gaya maka yau kaga taron mu na zuwa Gwarzo da irinsa aka raba mutanen taron nan na mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam aka baka ɗaya, wallahi da ka yi farin ciki. Ka zo ka ɗebo mota. Bayan haka na ce maka mai girma shugaban ƙasa, mota ba fasinja. Ina sifikan jihar Kano? Allahu akubar, Allah sarki, yanda aka ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a daren yau, in baka yi hankali ba za a ci amanar ka, dan za a ɗauki wannan takarar mataimakin gwamna. A zargin da nake da raɗe raɗin da na ji daga gindin rasid, za a miƙa wa Murtala Sule Garo. Allah sarki, yau kaga ka tafi an yi wacce kali da kai. Su kuma 'yan majalisun jihar Kano an ci amanar ku, meye makomaku? Daman kwaɗayi an muku alkawari. A zargin da muke, sifika kai ne mai dafa bugun gwani na dudu ko ka saba laya ka shiga masallaci, kai mai amana. To gashi nan za a ci amanar ka, za a ba Murtala kujerarka. To wai dai bari in maka tambaya, Gwamna Abba, shi wannan a zargin da kuke masa, dan ba mu muka yi mai zargi ba, ko kai shi kara kotu, shi Murtala kuke neman 84 biliyan naira, sama ne ƙasa ne, alimul gaibi illallah, kuke nema a hannunsa. Yanzu ka wanke shi ne ya zama tsarkakakke. Wannan bayanan da aka fito da su, yaron nan Dan Bello din ya haska su duniya ta gani. To wa'annan abebaɗan an wanke shi ne da wannan kamfanin da ake transaction na kuɗin da yan wafa da ake tura da kamfanin da ake tura da duk abin da ake. To Gwamna Abba, ka wanke Murtala ne?
To amma
Allahu akbar. Ismail Jibilin Fargola, bai bai kujerar dubuti gwamna ta fi karfinka.
To wannan labarin wai waya baki ne ma? Kaki a garin kin ce za a yi kaza, waya baki labarin nan?
To ka dan jarida, ai suna na gindin rasu da Jafar ruwan dare ce gama duniya. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, inda baka tunani ana cire kafa zan kawo. Ai siyasa kenan, ai suna na positive propaganda a mulkin ma da na sauke ma, kuma kafin wannan daman suna na positive propaganda. Ni ba na faɗa ƙarya, sai dai in faɗi ba sai dai na yadda zan iya kuskure, amma wai zo maka ƙarya, dan adance ni zan iya kuskure, amma zo maka ƙarya ban na yi.
To mai kuma ragowar su abokan aikin su ganin shi speaker?
A'a, to da
irin su Lawan Hussein wani suka tsaya ganin cewa sai an cire deputy gwamna da sauran, mai kuma su kenan su?
To da tun da aka ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ce ba za a yi da irin su mai girma deputy gwamna ba, su head of service, ka gane ko, da su kwamishinoni da su irin A'in Jafar ba, to da wa za a yi? Ai ba wanda za a yi da shi. Ai sun saba yanda suka ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ci amanar deputy, aka ci amanar sayar da service, aka ci amanar Tijjani Gandu, aka ci amanar A'i Jafar, aka ci amanar yan dangwala, aka ci amanar yan kasuwar jihar Kano. To ina rantse maka da girman Allah, wa za a ragawa? A ragawa mai girma Alshan da baka fura dakan iblisai. Ina iblisan suke? Suna ina? Ku fito ai gaba da gaba. Dan Musa mai Allah yayi tasa, yayi ta rago ta mai uban ma yayi. In gaya maka, hadari malafar duniya ba a sa ka ba a cire ka, garkamu wandan ƙarfe tikon giri titin jirgi. Ina mai tabbaka a kwan dubu ana sarar ruwa ba zai yi tabo ba. To saboda haka nake maka tambaya, Gwamna Abba, me ya makomar shi sifika Falgore? Me ya makomar 'yan majalisun jihar Kano? Allah sarko algon keke ko algiya ita ma ka san a zargin da nake an yi wa mijinta alkawarin kujerar majalisar tarayya. To kuma ina Alasan Ado Doguwa? Kwaɗa da mai an haɗa koko da giya. Ai ina son wannan tim ɗin, ina son tim da zan zama lafari a Indo Stadium ta Kano.
Kamar ya Indo Syria.
A to kuma ba zance na riga muke ɗinka a ba wuya uban da ya gamsa tasa ce. Saboda haka ine maka murna.
Wa kenan?
Murtala man ya ci dubu sai ceto ya ci bilis. An zarge shi da 84 biliyan naira, kuma yanzu zai zama deputy gwamnan jihar Kano. Jibrin Falagwara, Allah sarki, bye bye.
Murtala Sule Galadima Garo ya kai.
Ito a zargin da muke yi, ka san da ke ya tafi cikin yan bara gyada, ya tafi yan cikin ko nawa aka sai da kare ya yi kuɗi. Yanzu ba aƙida za a yi ba, ka gane ko? A zargin da muke musu yanzu, iya kuɗinka iya shagalinka.
A ina?
A can Gandujiya Butulci fatin da ita gwamnatin Kano ta koma.
Iya kuɗinka.
Iya shagalinka.
Wato ka faɗa.
To ai mu 'yan siyasa ne kuma 'yan midiya ne, saboda haka idan muka aika sako ya je. Iya kuɗinka iya shagalinka. Gwamnatin ba da gyaɗa, gwamnatin wallahi tallahi, gwamnatin ba aƙida ake ba, ka gane, san rai ake da san zuciya. Don haka na tabbatarwa da mai girma Bola Ahmadu Tinubu, wannan gwamnatin ta jihar Kano sunanta mota ba fasinja ta gwale falle ɗaya ce da izinin Allah a jihar Kano.
Daga Katsina kuma, shugaban ƙungiyar Talaka Zalla Alhaji Halla Ma'azu Tudun 'Yan Shanu ya yi kira ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da ya dubi halin da hanyar Caranci zuwa Katsina take ciki domin ɗaukar matakin da ya dace don a ceto rayukan da ke bin hanyar duba da lalacewarta. Wakilinmu Usaini Bako da ke Katsina ya zanta da Alhaji Halla Ma'azu Tudun 'Yan Shanu.
Tun daga gwamnan farko Sarki Mota, duk gwamnan da ka sani in ya zo zai yi da Alhaji Halle, Alhaji Halle zai yi da shi. In ya ce ba zai yi da shi ba, zan koma gehe ɗaya. Amma na yi tare da duk wannan gwamnonin da ka duk wani gwamnan soja da ka sani na yi tare da shi. Kuma bakin gwalgwado na ba da shawarwari, bakin gwalgwado na nuna abubuwan da ya kamata, bakin gwalgwado na nuna halin talaka. Bakin wannan abin da nake, wallahi tallahi, da wahala na sa in bari da na bari, da talauci na sa in bari da na bari, da wadata na sa in bari da na bari. Amma ina yi dan Allah dan al'umma. Saboda haka yau kai kwatsam ka zo ka ce Halla sai ka bar wannan abin, wallahi baka isa ba, kowa ne kai. Wallahi ni Allah ke mana faɗa ba ke tare mana faɗa ba dan adam ba. Saboda haka wannan abin da kake magana shi dai talauci, babu yadda za a yi ka sa mu mutane rigar talauci ka ce kuma ka batta jikinsu kenan ba za ka ebe musu ba. In ka batta jikinsu to sai su mutu da ita, ku mutu tare da ita. Wannan shine gaskiyar magana. Amma gwamnoni waɗanda duk kake hidi adalai ne, waɗanda suka wuce masu tausaye ne. Wallahi billahi wallahi babu gwamna ɗaya wanda bai nuna ma mutanen Katsina, talakawan Katsina da mawadatan Katsina da ma'aikatan Katsina, babu wani gwamna na soja wanda ya zo bai nuna tausayi ba, bai nuna ya kamata ba. Haka kuma na farar hula waɗanda suka zo suka wuce sun nuna tausayi da ya kamata. Dan mi su ne yanzu ba za su tausaya mutane ba? Yanzu ka lura abin da zai baka takaici, yau gwamnan da ya wanda ya ciyaman na local government na Caranci yau shi ke gwamnati, shine matsayin gwamnan nan jihar Katsina. Amma ka dubi hanya daga nan zuwa Caranci, daga Katsina zuwa Caranci, wallahi tallahi ni na babbi da motata, babu ranar da ba accident wannan wurin, babu ranar da mota ba ta lalacewa saboda mugun rishin kyan hanya. An ce magana hanya ta gwamnatin tarayya, da an magana sai a ce hanya ta gwamnatin tarayya. Shin da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha dukkan, da shugaban kasa da gwamnan jihar Katsina, shin kuɗin su ne suke kashe ba kuɗin al'umma ba ne? Kuɗin al'umma ne. Dan mi ba za a gyara wannan? Wallahi wallahi na rantse da Allah, duk da zan bi wannan hanya, alƙawalin Allah sai zuciyata ta kalli gwamna. Saboda mutumin nan da bai san darajar wannan hanyar ba daga nan Katsina zuwa Caranci, da bai san darajar ta ba to sai a ci bai sani ba. Amma ya san darajar ta, ya san yadda take, ya san amfaninta, ya ji daɗin ta. A ce gwamna daga nan Caranci zuwa Katsina ga ya kana ta yin hanyoyi da waɗanda suke daidai da waɗanda ba su daidai suke ba, kayi hanyoyi barkatai ga sunan, kuma don mi kai? Don jin daɗin jama'a kai. Amma babu hanyar da ta yi hanyar da bako zai, na rance da Allah, idan bako ya taho daga Kano ya taho nan, ba inda zai yi kuka, ba inda zai yi Allah wadai, sai ya zo daga Caranci zuwa Katsina. Wannan na hiɗi wannan kuma na hiɗi dan gwamna jiya gyara. Ba mun gaya mai ba ne ba dan kiyayya ko dan wani abu, mun gaya mai ne duk abin da ba daidai ba. Ai waɗanda suke yake tare da su ba su gaya mai, ba su gaya mai saboda hadanci. Ka hito ka yi ma mutane al'umma wannan hanya, in ka gyara ta, Allah kaɗai san tsoho da tsohuwa, yaro da babban da zai sa maka albarka. Ba kuɗin ka ba ne, kuɗin al'ummar su, kuɗin su ne mutane. Ka hito musu ka gyara musu. Ko gwamnatin tarayya kuɗin mutane ne, abada su ba ne.
Haka kuma yadda kuɗin gwamnatin tarayya ba nasu ba ne, kuɗin gwamnatin jihar nasu ne.
Gyara ita wannan hanya kamar ai ce tare ne ma nike gani.
Wallahi jihadi ne, wallahi tallahi, wallahi tallahi jihadi ne gyaran wannan hanyar daga Katsina zuwa Caranci. Jihadi ne. Kullum sai na bi wannan hanya, ta kai mota haya nake nan ammani tasha ammani, har an san gane da an zo an san Caranci zani, saboda ina hudda ce, al'umma na hudda. Ai mu abin da yasa muke hidin wannan, mutanenmu ne, abokanmu ne, yayyanmu ne, yan uwanmu ne suke mulkin nan. Kuma dole mu gaya musu gaskiya, dole mu gaya musu gaskiya, su zo su yi abin da suka ce mu za su yi ma al'umma, su zo su yi abin da suka ce ma al'umma za su yi musu, su zo su sauke nauyin da suka ɗauka, su zo su cika alƙawalin da suka ɗauka. Amma ba ta yiwuwa ga hanyar ni wannan hanyar har yanzu ina gaya ma gwamna, billahi la ilaha illa huwa, kai gwamna in ka gyara wannan hanyar daga Katsina zuwa Caranci, wallahi jihadi kai. Me ya jihadi? Ka ce ciran mutane, wanda ka ya ce ciran mutane ya yi jihadi. Dan mi ba za a gyara ba? To ne abin da nake roƙo ga gwamna, duk wani aiki na wata tahiya hanya ya batta, ya dawo ya gyara hanyar nan ta Caranci, ya ceci rayukan jama'a, ya ceci dukiyar jama'a, ya ceci har mutane da dabbobi da duk abin da ka sani suna amfana da wannan hanya. Ni kira na gari shi kenan. In an ce hanyoyi na gwamnatin tarayya ne, ita gwamnatin tarayya ita ta hanya, amma mafi yawan jihohi ba ta kula da su, gwamnonin ke gyarawa. Saboda haka yanzu Allah ji kanshi Umar Musa da shi duk sun sani hanyoyin nan dukkan su gabas da yamma da kudu da arewa, duk inda suka lalace shi ke sa kuɗi ya gyara. Kuma ya san hanyar gwamnatin tarayya ce, amma dan mi ya san kuɗin da zai sa gyara kuɗin mutane ne, kuɗin al'ummar jiha ne, ba a gyarawa. Sai a ce sai a jira gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya me za ta yi? In an ce gwamnatin tarayya za ta yi, ta yi wani wurin ba ta yi ba inda ke da muhimmancin, nan ma da ke da muhimmancin ba za ta yi. Saboda haka ba yiwuwa kuɗin mu ne na jiha, a ɗauki kuɗin mu a gyara hanyar Caranci, a ɗauki kuɗin al'umma a gyara hanyar Caranci, a ɗauki kuɗin talaka a gyara hanyar Caranci. Shine ceton mutane, shine kuma kai kanka ka san cewa mutane kai musu adalci.
To duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe, sai kuma idan Allah ya mai kowa mai komi ya sake kai mu lokaci inda za mu sake kawo muku sabon shiri na Bakinka Alƙalinka daga nan tashar 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data. A lalube mu a kafafen sada zumunta na YouTube, Facebook, Twitter wato X da kuma TikTok. A madadin waɗanda suka taya ni gabatar da wannan shiri da wanda suka tace mani shirin a faifai, Salisu Sani, sai kuma Usman Mustapha Sa'idu, kuma waɗanda suka kawo mana rahotanni daga Bauchi akwai Comrade Abubakar Ishaq, sai kuma daga jihar Kano akwai Malam Adamu Muhammad, sai Aminu Dala, sai kuma Abba Gama. Da muka koma jihar Katsina akwai Usaini Bawu. Alherin Allah ya gaida kowa da kowa. Ana iya laluban mu a kafafen sada zumunta na YouTube, Facebook, X wato Twitter, sai kuma TikTok, 'Yar Jarida Radio kan TV 'Yar Data. Ni Binta Sa'idu nake cewa Allah ba mu alherin.